Idan mutum ya shiga itikafi, ba a so ya shagalta da komai sai ibada. Ba a so ya mai da hankali ga lamuransa na kasuwanci. Ba a so ya mai da hankali ga hulɗoɗi waɗanda ba na ibada ba. Amma an yarda ya halarci darasin da ake yi a wannan masallacin. Don haka an hana ka je ziyara, an hana ka yi dubiyan mara lafiya, an hana ka je jana'iza in dai ba nan masallacin za a yi ta ba. Amma idan wannan masallacin ne za a yi sallar jana'iza, sai ka tashi a yi da kai, amma ba za ka je makabarta ba. To ya zan yi idan aka bugo min matata ba ta da lafiya, ko kuma ɗana ba ya da lafiya ban da wanda zai kai shi asibiti, ko mahaifiyata ba ta da lafiya kuma tana buƙatar kulawata? Hakikanin abin da ake ce mai itikafi shine mutum ya tare cikin masallaci ya ta ibada. Allah tabaraka ta'ala a cikin suratul Baqara aya ta 187 ya ambaci itikafi, ya ce wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Kar ku hulɗa da matayenku na aure a lokacin da kuke itikafi cikin masallatai. Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu ya kawo hadisi wanda yana cikin Bukhari mai lamba ta 2044 cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan yi itikafin kwana 10 a kowane azumi, kowane watan Ramadan. Ya ce lokacin da ya zo ƙarshen rayuwarsa, shekarar da Allah zai karɓi ransa, sai ya itikafi kwana 20. Wato ma'ana ya kwana 10 na tsakiya, daga baya kwana 10 na ƙarshe. Akwai ruwayoyi da suka nuna cewa ma ya saba yin itikafin kwana 10 na farko, sannan daga baya kwana 10 na biyu, sannan wata shekara kwana 10 na uku. To shekarar da zai cika sai da ya yi na biyu, sai aka ce masa Lailatul Qadr na can gaba, sai sake na uku. To haka yanzu dai itikafi ya tabbata a kwanaki 10 na ƙarshen Ramadan domin dakon Lailatul Qadri da kuma wato sa himma ga ibada. Abin da ake buƙata ga musulmi idan watan Ramadan ya zo, ya san cewa alkadarin ibada ya ƙaru, farashinta ya tashi. Duk abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala zai baka lada 1000 gare shi ba cikin azumi ba, da an yi sanarwa an ga wata, da watan Ramadana ya tsaya, maimakon 1000 ɗin nan Allah na iya baka miliyan 5 gare shi. Kaga ba abu ne ya kamata ya sakaci da shi ba. Wannan ibada kowace iri ce, azumin ne, sallah ce, sadaka ce, sada zumunci ne, magana ta ƙwarai ce, karatun Ƙur'ani ne, tafsirin Alƙur'ani ne, zikiri ne, ko menene na ibada, alkadarinsa ya tashi. To idan Lailatul Qadri ta zo, sai alkadarin ya ƙara ninninkawa aƙalla sau 300,000. Don Allah ta'ala ce Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Kaga wata yana da kwana 30, in ka ce sau dubu, 30,000, sannan kuma ka ƙara da me? Ka ƙara da ninki 10 da ake yi. Wato kenan idan Allah zai baka miliyan 1 a cikin 1 ga watan azumi na lada, to aƙalla zai baka biliyan 30 idan ka irin wannan ibada a Lailatul Qadr. To don haka ne sai aka shar'anta musulmi ya ware kansa daga gida, daga iyali, daga abokai, daga hulɗar kasuwanci, daga ma'aikata, ya tare cikin masallaci kacokan yana ibada. Wannan shi ake kira itikafi. Malamai sun saɓani game da wani lokaci ne ake itikafi. Mai Izziya ya ce wa aqallu yawmun wa laylatun wa akmalu 10 ayyam wa huwa min nawafil alkhair. Mafi karanci itikafi awa 24, amma mafi kyau ya zan kwana 10. To kaga dai a taƙaice ko cikin Ramadan ko da rana ɗaya daga alfijir zuwa wayo garin gobe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance in zai itikafi sai sallar alfijir sai shiga sallar asuba. Kaga kenan ba da daren ba. To idan kuma aka zo ƙarshe da an ce an ga wata, Ramadan ya ƙare, itikafi ya ƙare. Don haka zaka isko ya cika kwana 9 ko kuma kwana 10. Shi ma akwai saɓani ga shin ana itikafi ba da azumi ba? Ko dole ne sai da azumi? Akwai wanda suka ce ma ba a ma yi sai cikin Ramadan. Kaga wannan dole sai da azumi. Akwai wanda suka ce ko babu azumi ana yi, don haka ba sai cikin Ramadan ba. Idan mutum ya shiga itikafi, ba a so ya shagalta da komai sai ibada. Ba a so ya mai da hankali ga lamuransa na kasuwanci. Ba a so ya mai da hankali ga hulɗoɗi waɗanda ba na ibada ba. Amma an yarda ya halarci darasin da ake yi a wannan masallacin. Don haka an hana ka je ziyara, An hana kai dubiyan mara lafiya, an hana ka je jana'iza in dai ba nan masallacin za a yi ta ba. Amma idan wannan masallacin ne za a yi sallar jana'iza sai ka tashi a yi da kai, amma ba za ka je makabarta ba. To ya zan yi idan aka bugo min matata ba ta da lafiya, ko kuma ɗana ba ya da lafiya ban da wanda zai kai shi asibiti, ko mahaifiyata ba ta da lafiya kuma tana buƙatar kulawa ta? A wannan lokaci da nafila ce kake yi, itikafi ba wajibi ba ne. Saboda haka sai ka yanke nafilar ka tafi zuwa aikin mahaifiyarka, ka tafi zuwa aikin matarka, ka tafi zuwa lalurarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin da ya zo a Muslim daga Ibn Abbas, yana cewa na fi son in tattaka in biya ma wani musulmi buƙatarsa fiye da in yi itikafi a cikin wannan masallaci da nake ciki. Kenan ba wai matarka ko ɗanka ba, ko da maƙocinka adda uzuri da dalilin da za ka yanke itikafi, babu laifi ka yanke ka je. Kuma tun da nafila ce, bisa mafi rinjayen zance ba dole ne sai ka ranka ta ba. Mai itikafi yana da ladubba. Daga cikin ladubban itikafi shine ka lizinci wani wuri na musamman don kada ka yawaita kai da komo a cikin masallaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam haima ake buga mishi in yana itikafi. Na biyu, ka nisanci duk abin da ba ibada ba sai ya zama lalura. Don haka idan an yi sallar farilla an gama, sai ka tashi ka koma can wurin da ka yi itikafi ka kai zaman ka. Amma an yadda ka yi ribaɗi a wurin da ka yi sallah. Misali tsakanin magrib da isha. Kana iya kai zaman ka bayan magriba, ba za ka tashi ba har isha'i. Idan an yi isha'i, ka tashi ka je wurin da kake itikafi. Amma an yadda buƙatunka na ɗan adam na ci da sha da kama ruwa da wanka lokacin da kake buƙatar shi, duk an yadda kai. Kuma an yadda kai wankan juma'a. Kai ko jin zafi kake, an yadda ka je kai wanka. An yadda a ziyarce ka. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana itikafi aka ga ya rako wata mace. Wasu sahabbai guda biyu suka yi ku za su ce, "Ku dawo, ku dawo. Ku diba ku gani, Safiya ce matata. Ziyara ta kawo mini." Kaga ashe matarka ma tana iya ta ziyarce ka, ku ɗan taɓa fira, amma ba ta sha'awa da ɗaukar hankali da ɓata lokaci ba. To balle wani abokinka. Da wannan ne muke ganin babu laifi ka buga waya wadda ta zama lalura. In dai wani zai taso ya shigo masallaci isko ka, ya kawo maka ziyara ku gaisa, to me zai hana wani bugo maka waya ka ɗauka? To amma ai hankali. Idan ka mayar da waya ta zama maka ɗabi'a da al'ada, itikafin ka ba maka hankali ba ma zai lalace. Musamman da waɗannan al'amura masu ɗauka hankali na social media. Ka buɗe WhatsApp, ka buɗe Facebook, ka shiga Instagram, an yi wannan, an yi wancan, ga labarai, an mutu, an taso, an ƙara farashi, an rage kuɗin kaya. Kaga gaba ɗaya kamar itikafi kake ba kenan. So mai itikafi ya hankali da waya. In so samu ne ya ware wani lokacin da yake buɗe ta, ya buga gida ya ji labarin iyalinsa, ya buga kasuwa ya ji labarin shagonsa, ya buga inda ya zama lalura, daga nan ya kashe ya ci gaba da ibada. Wannan shine takaitaccen bayani game da itikafi. Akwai kuma abubuwan da suke lalata shi. Babu abin da yake lalata itikafi kamar ka bata azuminka. Idan ka karya azuminka, ga duk wanda ya sharɗanta azumi ga itikafi, itikafinka ya lalace. To babu mafi a'ala kamar wanda Allah ya faɗi cikin Baƙara cewa wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Sadda matan nan ta kawo maka ziyara, in aka yi rashin sa'a kun shiga ofis ɗin liman kuma an kulle, AC ya kan kama, gashi bayan shan ruwa, shaiɗan ya ƙawata maka kai babbar gaisuwa da ita, aka wuce gona da iri, to shi kenan itikafi ya lalace, sai a fita koma gida. In ka je gida kai wankan janaba, in kana so ka dawo ka koma shiga wata, kuma ka saba ma Allah don kai ba daidai ba. Wanda zai ce to cikin masallaci ake jima'i, to ai mun taɓa gani wata rana haramin Makka 1988 aka kama wani ɗan Pakistan da matarsa da rana ƙarara ya shige wani lungu yana saduwa da ita. Muka raka shi aka je wurin 'yan sanda, suka ce ai me yasa ya haka? Ya ce wallahi haihuwa bai taɓa samu ba, ya sa yake neman albarka harami. To kaga in dai wani zai haka a haramin Makka, to ba ka mamaki wani haka a masallaci. To duk inda aka yi irin wannan, itikafi ya lalace.